Gidanka ne.
To kan ƙara zo min gida ka ce min ka zo neman wannan wurin.
Ya Usman, a yi haƙuri, idan laifi ne a faɗa min. A yi haƙuri ya Usman, ba zan iya rayuwa ba tare da Anisa ba.
Ba za ka iya rayuwa, to ka mutu, kar ka rayuwa ba ita. Amma dai gidana ne ko? Kuma na ce maka ba na son ƙara ganin ka zo nan ka ce min ka zo neman wani ko? To ka shige ka ba min gidana. Ok, ka fi son sai na kirawo mutane sun jibge ka sannan an ɗora ka aka an fidda ka ko?
Ran je.
Ka ga iskancin banza, ba ka iya rayuwa ba Anisa ba? To ka mutu. Ka faɗan ba ka iya rayuwa ba Anisa wani kuma mai kake son na yi? Amma ba na shiga cikin lamarin Anisa ba, ga iska. Wai wannan wacce ba ya kai wata 4 ba ne?
Na kai wata 4, amma ni kuna ban mamaki maza. Don ba ku san yadda ake jin cikin nan bane wallahi shi yasa. Shi yasa har ma wai ka ma manta ko? Ai da a jikin ka yake ba za ka manta ba.
To ai sai ki cire shi ki sa Anisa shi. Sai tsare.
Ban gane ba. Ya zan ce cikin ba Anisa sai ka ce wani goyo?
To me ba Anisa ci take yi ba?
Kaga? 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 Ni gaskiya ban san abin da kake min.
Ni na manta in faɗa miki ba. Ina cikin jin daɗi fa wannan lokaci.
Jin daɗi?
Kaya mana. Gashi kaya sun zo suna kan haisi sun ƙaraso cikin ƙasa.
Allah!
Allah kuwa, kuma ina tsammanin ribar da za mu samu a kayan nan tun da na fara oda ban taɓa samun kuɗin da za mu samu a kayan nan.
A a a ka ce ina ni fa ina ji a jikin albarkacin wannan cikin ne Allah yake karo mana buɗi yake kai in Allah ya da za mu kuɗince.
Na ji daɗi da kika ce albarkacin cikin ba albarkacin ki ba. Dan cikin dai wata ƙarshe ya zo da abin da yake.
To albishirinka. Abin da yake cikin ciki na ni ne kuma ni din ma ni ne.
Eh daman keke ce abin da yake cikin kuma zai fito.
To kuma ya fito ai nawa ne.
Namu dai.
Ban gane ba.
A to.
A cikin wa ya fito?
Eh dai amma namu ne ai.
To aje a namu.
Allah
Aje a namu amma wace ce tafi shan wahala?
Allah ya fito da shi lafiya, ni ma akwai ta wahala.
Yanzu Allah ya tambaye ka. Lokacin da cikin Amira ya tsufa, dan Allah baka tausaya mun ba.
To me abin tausayi abin da ya zama ne? Abu ne da ya zama dole sai kun ɗauka. Mu ma haka muke fita yanzu kasuwancin da nake ɗin ke kike fita kina yi?
Abban Amir. Yanzu ka gama da tsohon ciki ba ka tausaya mata ba?
Ai wannan a zuciya ne tausayi.
Au.
Tausayi da.
A'a na fahimci da ka dosa. Allah ya baka haƙuri. Kana tausaya wasu amma ni ba ka tausaya mu in ma ka tausaya mu a cikin zuciyarka.
Ya zama dole in tausaya miki mana, ya zan yi.
Oh.
Dole in tausaya miki.
Gaskiya Nafisa, ina tunanin yau ne ƙarshen soyayya ta da ke. Saboda gaskiya abin ya ishe ni. Yayanki yana yawan matsawa akan soyayya ta da ke. Na rasa me yake faruwa haka. Kuma ba shi ya kamata ya ringa matsawa haka ba, iyayenki su ya kamata su ringa takura akan mu. Amma na rasa me dalilin da yasa yake sa ido akan soyayya ta da ke.
Ka yi haƙuri, ka san dole ya yayi magana aure. Saboda abin da yasa ka san duk wani izini da umarni yanzu na ina ƙarƙashin sa ne, kuma tunda ka san a gidansa nake a zaune. Kuma iyayena su suka ba shi damar yi haka. Amma ka yi haƙuri.
Anya Anisa ba akwai wani abu a tsakaninku da shi ba ko dai son ki yake yi? Kuma na ga shi mijin ya yake ne amma abubuwan da yake har yawa. Me yake faruwa ne?
To ai ka san dole yayi, ba wai wani abu bane a tsakaninmu da shi ba. Dole yayi bincike akan duk ka san duk wanda zai aure ya gaji haka. Kuma dama dole sai ma an samu tangarda a tsakanin haka.
Gaskiya dai ya kamata a gyara.
To ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, komai ya wuce fa yanzu. Insha Allah komai ya wuce ya zo ƙarshe. Kaga yanzu magana auren mu, iyayenmu duk yanzu babu abin da suka kawo wani matsala.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa. Ɗan uwa hankalinka alƙalinka sai ka yo nazari.
Ya kika bar ɗakin yaya Usman kika dawo?
Kin ga wallahi Anisa ba zan iya ba. Kin san baban su Amir in ba abin da yake so sai surutu. Yanzu kuma lokacin hutu ne. Duk wani bawa lokacin dare ina son hutu. Shi sai zuba sai zuba sai zuba, ni gaskiya ba zan iya ba wallahi. Wallahi hutu zan yi, magana ta Allah.
Amma anti ai
Kin ga Hanisa, na san ki da tsari da zuba ke ma. Ni ban san haka. Kuma ni ba a hana ni abin da nake so. Abin da nake so da ke idan ke ma tunda na ga ke ma kina da ra'ayin surutun, ku je can ku je ku yi surutun, ni gaskiya ba zan iya ba. Ni bacci zan yi, zan huta. Zan huta ba zan yi ba. Haba.
Anti ba matsala a wurin ki?
Eh haka nace, ko ba za ki ba?
Dan haka dan Allah ki tashi ki je na jiran ki. Ki bari dan Allah in aje ka faɗa ta. In ji sanyi a raina. Wallahi na gaji. Haba. Ke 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 da Allah aje me haka? Okay, wulakanci ne ma? Saboda ki zaki miji shi zaki saka wani katoton hijabin?
Anti, ki bar ni in saka, kin san yanzu dare ne. Kin san sharrin shaiɗan, komai zai iya faruwa. Kin san mijinki ba maharami na ba ne.
To ai duk sharrin shedan bare sa mijina ya ji wani abu akan ki ba. Shi daga kuruciyarki an ko shedan zai sa wani abu a cikin zuciyar mijina akan ki. Ashe ko zai sa kankan wasu Hafsa. Da Allah ki aje hijabin nan ki tafi, ban san lokacin.
Ɗan uwa, hankalinka alƙalinka, sai ka yo nazari. Hankalinki alƙalinki, sai ki yo nazari. Yar uwa, gane daidai a kankin kanki, bar biyewa buƙatar ranki. Ki tunawa aure bauta ne, ‘yar uwa, kyautata wa mijinki. Ki yi aikin gidanki da kanki, wanke-wanke, ki share gidanki.
Ƙawata. Anita, lafiya kuwa?
Wallahi ba lafiya ba.
Tunanin me kike haka?
Zai ƙara sanki, zai yabe ki gaban kalikinki. Na aljannarki tana ƙarƙashin mijinki, uwar gida. Ƙyala wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa. Wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa.
Ya Usman, lafiya?
Zainab ba ta kyauta. Zainab ba ta kyauta mun sai Anisa. Zainab ba ta mun adalci. Kin ga Zainab ta shiga cikin ɗaki mata kulle kanta. A ce matarka ba ta da lokacinka, matarka ba za ta daɗan rayuwarka ba. Anisa, Allah ko. Zo mu shiga ɗaki, akwai wata 'yan magana da zan yi.
Ya Usman, yanzu ba za mu yi magana a nan ba har sai mun je cikin ɗaki. Duk abin da za ka gaya min, ka gaya min shi a nan.
To yanzu Anisa, shi nake biyan mu kenan a cikin gidan nan. Suna ciki da yaranta. In kuma mu je ɗakin ki mana ba sai ni kwanciya ta a can ba.
Ya Usman, ka san Allah yana ganin mu, ko da wani mahaluki baya ganin mu. Kuma ya Usman, na san Anti Zainab ba ta kyauta maka. Amma dan Allah ya Usman, ka yi haƙuri. Kuma amma dan Allah, dan Annabi ya Usman, bai kamata ba a ce yanda babanmu yake ganin ƙimarka da darajarka, ka zub da mutuncinka a idanu.
Anisa, ke mutum ne ke ci Anisa. Muna gode da kika farkar da ni. Ko kika ɗora zuciya ta Allah. Amma dai ba ki kyauta mu ba. Anisa, Allah ya kaddara san ne Allah ya jarabe ni bai bani yau. Saboda tana kalla zamu. Ina ma ke ce matata Anisa. Ba kuma Anisa. Amma wannan maganar da muka yi, ki yi haƙuri, kada ki kalle ni da wani abu. Yanayi ne ni ma yasa a jiki na faɗa miki haka. Amma da Allah tsakanina da ke sirri. Ki yi haƙuri. Ba abin da zan miki.
Ɗan uwa, hankalinka alƙalinka, sai ka yo nazari. Hankalinki alƙalinki, sai ki yo nazari. Yar uwa, gane daidai a kankin kanki, bar biyewa buƙatar ranki. Ki Nawa aure bauta ne, ‘yar uwa kyautata wa mijinki. Ki yi aikin gidanki da kanki, wanke-wanke ki share gidanki. Dukka motsin kilada za a baki uwar gida.
An dawo lafiya? Ya gajiya? Ya mutanen ofis kuma?
Lafiya lau.
To da Allah zauna da Allah barin aje ta kan inda. To.
Wannan ba kashin za ta yi ba ko?
Me zan kama? Haba mijina, ban gane ba komai ba. Na san fa kai fa kana son shan tea. Kuma ka ce ba komai? Da Allah da Annabi ka faɗa me zan kawo maka.
To ba ni shayi.
To bari aka maka shayin dan Allah ka yi haƙuri ka bar nan da minti 5 kacal. Za ka ga tea, ka ji? Hamba Amir. Me gane muka Amir aski?
Da daddaren nan. Ko dan saboda jiya mun fita yau kin ji daɗin fita shine ke sanya masu fita.
Ba haka ba ne Abba Amir. Ka san baka taso da aiki daga wajen aiki da wuri ba. Kuma idan aka kai shi ba tare da Ammar aski ba, uncle ɗin sai na musu faɗa. Sai dai idan zaka kai shi, ka yi wa uncle ɗin bayani baka taso daga gurin aiki ba ne da wuri shi yasa baka kai shi aski ba, na yadda. Amma idan ba ka aka zaka da kamun yaro gaskiya akwai matsala.
Ba laifi, sai a je a faɗa musu. To amma in tambaye ki, wai ba ki jin nauyin cikin ki ne ma yanzu da kike son ki ta motsi yanzu?
Ba wai bana jin nauyi ba ne ko ba wai na daina jin nauyi tunda ban sauke abin da yake ciki na ba. A'a, ina ƙoƙarin na sauke nauyin da Allah ya ɗaura min ne a kaina. Sannan kuma ba na so in rasa ka balle kuma wani abu ya biyo baya. Kuma ina tsoron kada mummunan halina ya jefa ka cikin tarkon shiɗa. Ka je ka fara wani abin da bai kamata ba. Saboda ka san ina son ka.
Anya ku daga sai ke.
Sannan kuma dan Allah dan Annabi ina nema yafiya daga gare ka. Duk abubuwan da nake maka na san ba na kyauta maka. Amma nake yi saboda na bakanta maka. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, yanzu na fahimci cewa ni ce ban da gaskiya.
Ba komai, Allah ya fi mana. Amma Allah ya sa daga sai ki, in ku daga sai ki zan ji daɗi a rayuwata. Saboda rabona da in ji daɗi a cikin gidana ba zan iya tuna wani lokaci ba.
Wallahi da gaske. Wallahi da gaske nake.
Allah ya sa.
Ba za ka gane ba ne. Kaga? Kaga wannan kayan? Sawa ne aka ɗinka maka. Shi nake so ka saka min gobe saboda in ganka in ji daɗi a raina.
A na yarda da gaske ke. A da gaske ke.
Wallahi.
Amma na ji daɗi.
Ina son za su maka kire ka kai fari ne.
Ko? To ko dai tun yanzu zan sani.
Kowa ya sani ne.
Na gode. A na yarda da gaske ke. Wannan da eh to ko ina kika ajiye ai zai ba.
In ajiye maka a nan ko me? To a ni gaskiya wurin ajiye a nan saboda kada gobe kuma ka tashi ka yi wanka ka sa wani kaya in gani raina ya ɓaci ba wannan ba. Amma idan na ajiye shi na san kana farka daga bacci za ka gan shi.
A'a. Ba laifi, to a ɗan ɗora shi daga sama. Kina nan kina ta chatting ɗin ku?
To sweetheart, ai bacci kake ta to ya zan yi kake so in yi Allah.
A ce ya ɗauki na gadar yayi.
Wallahi.
Ta mu shiga ciki.
Waje?
Ga mijinki zai ƙara sanki, zai yabe ki gaban kalikinki. Na aljannarki na ƙarƙashin mijinki uwar gida. Ƙyala wannan rayuwa.
Sannu kanmu.
Amma alaikum assalam.
Na shigo ne gurin ki domin in baki haƙuri game da duk abubuwan da suka faru. Eh, wannan yaro da ga na kora ba wani abu ne. Kishi ne. Dan a lokacin ba ni san in ga wani abu ya matso kusa da ke. Sakamakon ba ni jin daɗi cikin gidana Yayi ki ba ta kyautata mu. Shi isa ta ga na mashi wannan kuɗin. Abin da nake so da ke kuma yanzu, ki masa waya ki faɗa masa ya yi haƙuri. Kuma idan Allah ya tabbatar auren na ya yi, ina son ki ci gaba da karatun ki. Amma ba zai iya ɗaukan nauyin karatun ba, ni zan ɗau nauyin ki. Kamar yadda kika san duk kin ga dai abubuwan da suka ranga faruwa. Shine dalilin da yasa har na zo na same ki na miki maganar da yanzu take damuna. Matsayina na yayanki bai kamata a ce na zo miki da wani magana irin wannan ba. Duk da dai alhamdulillahi gashi maybe Allah ya kalli zuciyata ko kuma ya kalli wannan lamari da nake ciki ko haƙurin da na yi na ƙin saɓa masa ya sa Allah ya karkato da zuciyarta, gashi yanzu mun dawo ta zauna lafiya kuma tana min abin da nake so. Da daman ya faɗa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ki haƙuri. Abin da nake so shine ki ce masa ya zo ina neman sa. Domin mu samu mu tattauna mu ƙara sanin wane ne shi. In Allah ya tabbatar sai a yi. Allah ya tabbatar da alheri.
Gaskiya ne yaya Usman. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi akan abubuwan da kake mana. Kuma insha Allahu zan gaya Muhammad ɗin akan ya zo da wuri akan maganar nan.
Amin.
Hello, sweetie na.
Ka yi haƙuri, ka san yanayin rayuwa. Ba za mu sa yarinya ido ka tsatsa kowa yana zuwa wurinta ba. Dole ne sai mun je mun duba su wane ne ke zuwa wurinta kuma me ya kamata a yi. Ba kuma na hana kan kai mu'amala da ita ba ne. Bai wuce dai ka kula da wanda kake tare da shi ba. Wannan shi ne.
Dama tsoro na ɗaya ne. Ba na so a raba ni da Anisa. Shi yasa ba ma na zuwa makaranta, nake zuwa har gida in same ta.
Gaskiya ne. Ba wai za a raba ka da Anisa ba ce. Abin da yake faruwa, ka san kowane aure ya gaji a ji a yi bincike. Yanzu an ji an binciko an gano babu matsala. Ka kwantar da hankalinka. Nan gaba kaɗan za a wuce wajen.
Ba damuwa. A yanzu na baka dama ka ci gaba da zuwa gurinta. Ku sasanta. Allah ya tabbatar da alheri.
Amin amin.
Na gode. Ya je kuma ka ce muna gaida mutane ko? Na gode, na gode.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Abban Amir. Wai aka yi ka jira dare haka?
Abin da kika fi so ne shine wasting time ɗina. Shi ya ɓata min lokaci.
A'a Abban Amir, ka gayan gaskiya dai. Abban Allah. Gaskiya godiya dai. Lafiya ɗan to ka ta in shiga.
Anisa ne ta
Ban gane ni za ta shiga da jakan mijina ba. A'a wallahi ba zai yi ba. Wallahi haka kawai.
To, can dai kuma ke da ita ga tana. Wai me kike ni chatting ne? Eh?
Ki leƙa mana. Leƙa min kike? Saboda ki ga abin da mijina ya kama? To kin ga, ki kwantar da hankalinki, ni ma ba a nan zan gani, in na shiga ɗaki na zan buɗe in gani tare da mijina. Ba ma ta wannan nake ba. Ke nema in ƙyale ki. Kin ga yanzu mijina ya zo, bari in jin bashi lokacinsa. Ban da lokacin ki.
Mahmud, ko ba komai ya kamata ka dinga gaya min gaskiya, tunda ka gani ƴar uwarka ce kuma jininka.
Gaskiya Humaira, ba zan ɓoye miki ba. Akwai wadda nake so. Kuma kin ga ke ‘yar uwata ce. Ba zan iya yaudara ki ba.
Amma Mahmud, a matsayina na mace na fito na gaya maka sirrin zuciyata, ba za ka iya taimako na ba?
Wannan shine gaskiyar da ya kamata in faɗa miki. Bayan wannan abin da na faɗa miki kuma in ni wani abin ya zama yaudara. Ki haƙuri, a akwai wadda nake so kuma tana so na. Don haka idan kin koma gida, ki gaishe da su mama.
Ya ɗaya hakan da haiba. Na yau da tun masoyiya mai kyau na sura, hasken tana ta kyalkyali kamar ya zara, gurin manya tana na dabba ta fi tsara, na sami yar farin gida ƙauna da riba. Duk wanda za ya so gini na daga tuta, shafi na sanki na biya ina ta bita, roƙo nake ilahu ya biya buƙata, na samu mai farin hali na bar uku ba. Kan so na ɗauki ɗan mara jiki na ƙulla, san bani so masoyiya ki shiga matsala, ni dai ya san ki na narke ba kya faɗala, baki yana ta ambato ki dai na zaba. Masoyi bai gudun masoyi ɗan uwansa, turarukan da ke ka da su ni fesa, ke ce sarauniya mabarbatu na wasa, na je garin masoya zo ki karɓi tsaraba. Da zantukan da zane yau akwai dalili, ƙauna muke a zuciyar mu babu kulli, sarauniya da san ki zane yau misali, idan da ke da ni kusa ba zan fushi ba. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Sarauniyar mataye, diyar alfarma fuska kamar ta zaba ba a yi kushe ba.
Tun da kika kira ni a waya na kasa sukuni saboda zumuɗi ko wanka ban yi ba.
Lalle masoyina kana ji da ni haka. In wannan kwanakin da ɗan abubuwan nan suka faru haka duka bukara ne?
Ba dole ba, ai kamata ya zo a min jaje tsawon kwanakin nan na ban haɗu da ke ba.
To kwantar da hankalinka. Ɗan wannan abubuwan da ya faru komai ya wuce ya zo ƙarshe. Daman kawuna ya ce in sanar da kai akan maganar mu. Ka turo iyayenka akan maganar auren mu.
Da gaske?
Allah da gaske nake.
Aya. Karka da mu, ai yanzu kai abokina ne. Ka razana ko? Ba abin da zan maka. Wancan ɗin ma akwai dalili. Ba zai yiwu ka ringa zuwa gurin ta ba mu san ka ba. Mu san inda ka fito ba mu san asalin ka ba, wanda ka san kuma a ka'idance sai an san haka ake barin mutum ya zo gurin yar mutane, ko ba haka ba ne? Wannan shine dalili. Yanzu tun da Allah ya sa komai ya daidaita mun gano waye kai, mun baka izini ka ci gaba da zuwa wurinta. Allah ya tabbatar muku da alheri.
Na gode.
Na ga kayi wiki wiki ka ɗauka zan rufe ka da duka. Har yanzu komai ya riga ya wuce.
Yani.
Allah ya tabbatar da alheri.
Yani. Yaushe iyayen nan nake sako haka?
Yayi.